Majibanta magani zalla, masana tsirrai, sansanin sanadin waraka ga al'umma. Kunshin manufofin ƙungiyar majibanta magani zalla, masana tsirrai, sansanin sanadin waraka ga al'umma. Sunan Allah al'alimu, da shi zan buɗe waƙena, mai yanda ya so a duk sanda ya so zai haka nan makagina, masanin komai na zahiri ko ɓoye cikin dare rana, shi yayi komai da kishiyarsa cikin hikimar makagina, tsanani sauƙi, wuta ruwa, haske da duhu, wata rana, shi yayi cuta yayi maganin tasilar waraka ga al'umma. Kunshin manufofin ƙungiyar majibanta magani zalla, masana tsirrai, sansanin sanadin waraka ga al'umma. Tsira da aminci Rabbana ka daɗa su gurin masoyina, Annabi Muhammadu ɗan Amina da Abdullah abunana, ahali da sahabu da tabi'ai a saka su ciki makagina, dan komai zan yi sai na yi kamun kafa da shi masoyina, mafita mafaka sutura abun fahari na da iyayena, ya Rabbi da ɗa mana ɗaukaka buɗi suturar ka mai girma. Kunshin manufofin ƙungiyar majibanta magani zalla, masana tsirrai, sansanin sanadin waraka ga al'umma. Sakon manufar ƙungiyar majibanta magunguna zalla na gargajiya da musulunci, likitocin gaske ne zalla. Dakta Waziri Nasir mai shifa'u ya ce na yau shela na sanar maku tsare-tsare da manufofinmu na ƙungiya zalla, tun daga mai ɗibar magani da haɗawa har da mai talla, har masu saye da shan maganin ban ware guda ba har su ma. Faɗakarwa ce da wayar da kai a cikin waƙar da na tsaro. Allah yi riko da hannunmu, yarda dukan aiki da mun tsaro. Ka aminta mu faɗakar mu gamsar da dukannin masu sauraro. Ka tsare mu da dukka sharrin mutum, aljan da dukan abun tsoro. Ka daɗe mu da imani ya zan mu riƙe ka kaɗai abun tsoro. Ka daɗe mu da lafiya da sirrin sanadin warakar da al'umma. Kunshin manufofin ƙungiyar majibanta magani zalla, masana tsirrai, sansanin sanadin waraka ga al'umma. Yankin mu na Afirka yanki ne da ya tara alkhairai. A ƙasar mu Najeriya na sahun gaba fannin arzikin tsirrai. Ta fannin magani dazukan mu akwai su da arzikin tsirrai. Masana magunguna fal akwai su cikin mu, cire batun sarrai. Da akwai mu da kowane nau'ikan likitoci masu ceton rai don samun waraka, lafiya ta wadata ga dukkan al'umma. Da akwai maganin tsufa, mutuwa, damun haɗa mashi. Tunda Allah ya hora maganin kuma gamu da ilimomin shi. Ma'ana mun san tuwasu da yadda ake haɗa maganin kanshi. Daga sauyu, sassaƙe, tsiro, ganye har kayan haɗin nashi. Aikin mu kalilan ne da mun haɗa kai tuna za mu ture shi. Manufar mu kawai ita ce gudu tsiran mu a tara al'umma. Kunshin manufofin ƙungiyar majibanta magani zalla, masana tsirrai, sansanin sanadin waraka ga al'umma. Muna da itatuwa da tsirrai sanadin waraka a yankinmu. Muna da samarke, ga su gamji, ga gawo itacenmu, ga sansami, ga yaɗiya, ga mangwar har gidajenmu, ga maje, ga tsamiya da rimi, ga rukuki a dajinmu, ga kaɗanya, ga sabara da runhu, ga kargo a gefenmu, ga rai ɗore, ga maɗaci, gwano, katsari itacenmu, ga ƙoƙiya, ga makarho da ɓaure, ga kuma ɗorawa tamu, ga farar ƙaya, bagaruwa, ga alilliba a yankinmu, yandi, dirmi, tinya, su dushe, baushe duk a dajinmu, saran wawa, tsada, magarya, ga kurna a yankinmu, tumfafiya, ba kwaroro dashi, ga geza a dajinmu, gabi da zugu, kaucin ƙasa, marga, aduwa itacenmu. Kunshin manufofin ƙungiyar majibanta magani zalla, masana tsirrai, sansanin sanadin waraka ga al'umma. Tafashiya, gizaki, ga su farin mauro a dajinmu, ga Farin gagai ga cediya ga ayyara a dajinmu, kukkuki, gurjiya da ɗinya.
20 zuwa 25.
Na jihar Kano, Dr. Yunusa na Bango, gashi a zaune, Allah ya ƙara sarkin aska lafiya. Ga kuma Oba tsohuwar kura ne kai, sarkin taurin jihar Kano, kuma shugaban ƙungiyar Nigerian Union na jihar Kano, gashi shi ma a zaune. Duka waɗannan manyan baƙi. Muna cikin magana sai ga sarauniyar sharifai ta ƙasa baki ɗaya. Da Allah, da Allah, jama'ar sarauniya, ku je ku zauna can saboda jama'a su samu damar jin mu. Sarakunan baka, in aka ce baka sai a haɗa kuma a ce da kibiya ko? To kun san dai abin da aka faɗa. Suna daga cikin rukuni na wanda na san kuna sane da abubuwan da suke faruwa a ƙasa baki ɗaya.
Manyan labarai. Ina mutumin nan da yake fama da ciwo kaza, ciwo kaza, wanda aka ce sai dai a haƙura, wanda aka ce sai an dawo da shi daga India, an dawo daga ina ne? Wallahi wani wanzami ya bashi magani ya warke, wallahi wani boka ya bashi magani ya warke, wani ne Islamic medicine ya bashi magani ya warke.
Shi yasa hankalin gwamnati ya tashi akan cewa kai, wai suwaye ne masu maganin gargajiyan nan? A nemo su, a tattaro su mana, a haɗa su guri ɗaya, a yi musu hukuma. Kai, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abinda ya sa su 'yan uwan aikinmu na hannun hagu suke raina mu, suke kallon ba mu iya ba, ba mu da shi, ba mu san komai ba, saboda ba mu da hukuma ne. Amma alhamdulillahi, sai ga shi yanzu gwamnatin tarayya tana maganar samawa masu maganin gargajiya hukuma. A yadda aka ce maganin gargajiya ya zama hukuma, akwai buƙatar kusan wannan fa. Abin murna ne ga masu maganin gargajiyan da suke na gaske, amma fa duk wanda yake na ƙarya, shigege, a karan bana, to wanda yake sana'arsa da irin wannan tsari, to wannan kuma zai bakin ciki da samun hukuma, ba zai ji daɗi ba. Zai ga an hana shi neman abinci, zai ga an takura masa, zai ga an matse shi, ana kuma shi ne ya matse kansa, ba wani ne ya matse shi ba. To Allah idan kuma muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan muna daɗa jan hankalin masu maganin gargajiya mu daure. Idan baƙinmu da suka zo daga Abuja, akwai bakuwa da ta zo daga Abuja, a Pharmacist Zainabu Judu Sharif, darakta ta ɓangaren maganin gargajiya a ƙasa, ita ce ta taso daga Abuja Sokotun da guda da ita da tawagarta don ta zo ta mana bayanin wannan alkhairi da ya samu masu maganin gargajiya. Wannan idan ta shigo yanzu, 'yan mintuna muke jira za ta shigo. Idan ta shigo, muna so don girman Allah mu nuna cewa mu masu maganin gargajiya mutane ne, ba hayaniya, ba surutu, mu tsaya mu saurare ta, ta yi bayanin da za ta yi ta gama. Mu ɗauki bayanan nan mu riƙe su, mu sa su a cikin fayil ɗinmu, mu je mu shirya. Idan al'amuran hukuma sun taso, duk wata rijista da aka ce mu yi, mu daure mu yi. Duk wata takarda da aka ce mu yi, mu daure mu yi. Jama'a, ku sauraron da kyau. Duk wanda baya bayi da rijista ta ƙungiya, mu a gurinmu ba mai maganin gargajiya ba ne. Duk mutumin da bai da rijistar ƙungiya, mu a gurinmu ba mai maganin gargajiya ba ne. Da haka maza ije, gwamnatin jihar Kano za ta yi masa rijista, ya tabbata mai maganin gargajiya. Akwai rijista ta ƙasa a hukuma ta masu maganin gargajiya. Sai an ga rijistar ka daga Kano sannan za a yi maka. Idan aka yi maka, shi kenan, a ƙasa ka zama mai maganin gargajiya. Saboda haka kada mutum ya sake ya zama yana yin magani amma bai da rijista ta ƙungiya. Ina daɗa jan kunne na da kunnen ku, Banda sarakuna, sarakuna ban isa in ja kunnen ku ba. Na masu maganin gargajiya ba mai maganin gargajiya ba ne. In ka san baka da rajista, ga ciyaman yana zaune, ga 'yan shugabannin ƙungiya suna zaune, a yi maza a san yadda za a yi rijista, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ga coordinator nan ta TCAM, wato hukumar maganin gargajiya haɗe da magungunan gargajiya na wasu ƙasashe. Wannan hukumar za ta yi wa masu maganin gargajiya rijista a mataki na Najeriya. Da haka 'yan uwa, don Allah ni haƙuri mu jira zuwan wannan wato baiwa Allah mai albarka da ta kawo mana ziyara. Muka gagari duk wanda zai kalubalance mu, duk wanda zai kalubalance mu a sha'anin kiwon lafiya, wallahi azimu mun gagare shi, ba sai saka ga abin da muke ciki ba. Saboda haka manya, mu an manya a magani, wallahi mu an manya. Inda suka samu a duniya, wallahi ba sa wasa da mu. To alhamdulillahi, irin wannan girman ya zo mana Najeriya, ya zo mana jihar Kano. Kada mu wasa da shi, kada mu wasa da shi. Ina da jan hankali na da hankalinku, ni rijista da ƙungiya ta masu maganin gargajiya, mu zama masu maganin gargajiya masu rijista. Kan mu sake mu zama ba mu da rijista. A gwamnatance ba za mu yadda da mutum bayi da rijista mu ce shi mai magani ne ba, ba za mu yadda ba. Da na iya buɗa ni ma da na rangaɗa wa Hajiya buɗa.
Sai mama, sai mama, sai mama.
Da Allah a je a zauna, a je a zauna, kowa ya samu gurin da zai zauna. Farfesa. To, ranki daɗe, sai a zauna, mutane sun daɗe a zaune, ranki daɗe. Ranki daɗe. Sarkin taurin jihar Kano ne, ranki daɗe. In yi wuka tsawa kashewa take. Ciyaman Kasuwar Kurmi, ciyaman Sabon Gari, ciyaman Kanawa. Ciyamomi ne wannan ya yi kyau. Wannan tarihi ya yi kyau. Alhamdulillah, alhamdulillah. To, ina ganin yanzu ci gaba da wato ainihin abin da kika saba. Allah ya saka da alheri.
To, muna yi wa babbar bakuwar mu sannu da zuwa. Muna yi wa babbar bakuwar mu sannu da zuwa. Da Allah muna neman afuwa, kamar yadda na fara cewa da Allah a yi haƙuri, akwai wasu dalilai da suka sa aka samu jinkiri kafin a fara wannan taro. Za mu fara akan ajandan mu shine za a buɗe mana taro da addu'a. Sarkin Aska na jihar Kano zai buɗe mana taro da addu'a.
Ba malamai a gun ne aka bai wanzami. To, sallu ala nabi.
Yawa.
Ne da sanka da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Niyoyin da aka sa cikin wannan taro, Ubangiji Allah ka karfafe mu. Allah Ubangiji ka biya buƙata. Allah ka haɗa kawukanmu. Allah Ubangiji kai mana gyaran da kanka, dan ba za mu iya ba. Allah Ubangiji ka wuce mana gaba. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Yanzu za ku ji wato jawabin maraba daga coordinator ta TICAM ta jihar Kano, Professor Maryam Mansur Yola. Salamu alaikum. To, muna yi muku barka da zuwa dukkanin wanda yake wannan waje, da maza da mata, da shugabanninmu, da malamanmu, da almajiranmu, da baƙinmu wanda suke su ne masu mahimmanci a wannan waje. Muna yi muku maraba, sannunku da zuwa. Ubangiji Allah ya sa mu yi taron nan lafiya. Bayanin da zan yi a nan shine TICAM dai, kamar yadda aka fara bayani, wata ma'aikata ce a ƙarƙashin ma'aikatar lafiya ta ƙasa wadda take ta'ammali da masu magungunan gargajiya, sannan kuma take fito da 'yan tsarurruka da za a yi, wanda muke fatan yanzu an kafa a kafa ta a jihar Kano. Shine muka samu baƙi da suka zo daga wannan ma'aikata domin su wayar wa da al'ummanmu, manyan masu magungunanmu, masana, masu ta'ammali da magani, wanda suka san cuta kuma suka san magani. Suka zo su yi mana bayani yadda za mu haɗu gaba ɗaya mu hau mai tudun mun tsira. Dama mun tsira, amma mu ƙara hawa wani tudun, wanda kun san zamani, shi zamani tafiya yake, saboda haka komai yana tafiya da zamani. Akwai ƙungiyoyi da dama a baya, akwai masana da dama a baya. To, misali zan baku, a matsayina mai nazarin al'ada, kun san tuntuni akwai hanyoyin da ake bi a gane cututtuka. To, yanzu da zamani ya zo, har ake haɗawa da mai da kwamfuta, ko ake haɗawa da waya, ake haɗawa da agogo. Ai kuga zamani ne ya kawo mana. To, wannan zamani shine yasa muke son, dan Allah muna neman haɗin kanku masu ba da maganin gargajiya. Ina daɗa roƙonku mu haɗa kanmu, mu gudu tare, mu tsira tare. Waɗannan baƙi da suka zo mana sun zo su wayar mana da kai ne, ba wai ba mu sani ba, abu ne da muka sani. Za su jaddada mana sabuwar hanya da kuma yadda za a yi a samu ci gaba da nasara a maganin gargajiya. Masu magani, ga kunan gwanin sha'awa, akwai magunguna, kowa nan da Allah ya kawo shi da irin baiwar da Allah ya yi masa. To, wannan baiwar ce, ba mu ce ka ba mu baiwar ka ba, amma ya za mu yi mu assasa ta, mu bunƙasa ta, mu haɗu ga baki ɗaya mu more ta da mu da ku. Da Allah jama'a ku ƙara ba mu haɗin kai. Ni dai roƙon da nake yi kenan. Assalamu alaikum.
Ta zama mai maganin gargajiya ba gutsuri tsoma. Da haka alhamdulillahi mun yi babban kamu. A ajandar gaba shine jawabin da na yi. Na riga na yi wannan jawabin, da haka kai tsaye sai mu tafi kan jawabin ciyaman na wato ƙungiyar masu maganin gargajiya na ƙasa reshen jihar Kano.
Allah ku koya haddace wannan. Afuwa don Allah, ga wata ƙa'ida an gaya mana, muna cewa kanmu dakta, mun kashe kanmu. Eh, mu rinka kiran kanmu masu maganin gargajiya. TMP Nasir Muhammad, yaro da kuɗi, abokin manya. La ilaha illallah. Kai, ku ba shi tafi.
Shi ne girma ciyaman ƙungiyar maganin gargajiya da yin rijista da ƙungiyar maganin gargajiya
da irin nasarori da
Bismillah, ciyaman.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ne wa manya-manyan bakinmu barka da zuwa wannan jiha mai albarka, musamman mamanmu. Kuma wannan abu ne wanda tsawon lokaci kun san shi, sama da shekara 20 take faɗi tashi akan ciyar da masu maganin gargajiya gaba, wanda a yanzu haka Allah kuma ya sa na san za ku yi haka ta a gabanta sosai. A ne wa sauran ma'aikata daga TICAM barka da zuwa.
Wajen wannan wayan mana da kai da za a yi akan mahimmancin haɗin kai da kuma cimma nasarori. A newa mai girma sarkin maganin gargajiya Dr. Rabilu Muhammad barka da zuwa wannan waje. Newa Dr. Sarkin TNP, sarkin askar jihar Kano, da manya-manyan baƙi kamar su sarkin tauri na jihar Kano da ciyamomin ƙungiyoyin masu maganin gargajiya tun daga Islamic medicine da Kanawa da alternative ta Sabon Gari da saurarakin su dai, ƙungiyar Kasuwar Rimi, mu ne musu barka da zuwa wannan waje, da wakilin sarkin baka Kano, sarkin Gardawa da sarkin Sharifai, sarkin Shimfiɗa. Allah ya sanya musu albarka kuma Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da suke bayarwa ta haɗin kan masu maganin gargajiya. To, a taƙaice, bayani dangane da mahimmancin registration da ƙungiyar maganin gargajiya abu ne a bayyane. Dole ne dama duk abin da kake yi, idan aka ce baka da wata lema da ka shiga cikinta, to wannan abun kusan illegal ne. In bacin yanzu din da ita darakta take ta faɗi tashi har ma'aikatan lafiya ta yadda ta ba wa mai maganin gargajiya training a kan sana'arsa kuma ta baka certificate. Wannan gata, mamamu, ya yi mana yawa ma wallahi, sai mu ce ya yi mana yawa ma, tunda kusan abu ne da 'yan uwanmu ma sauran likitoci ba su samu wannan falalar da muka samu ba, kuma duk dai sakamakon faɗi tashin da take yi. Ubangiji Ta'ala ya saka mata da alkhairi. Allah Subhanahu wata'ala yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To kun ga ko a nan wajen za ku san mahimmancin haɗuwa da dunkulewa waje guda da kuma yin magana da yawu guda. Wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci. Zan yi amfani da wannan damar, abin da na sani ne, musamman a nan jihar Kano muna tafka wani kuskure sosai a cikin sana'ar mu ta maganin gargajiya, wanda wannan abin da muke yi ya saba da dokar ita kanta ma'aikatar lafiya, kuma ya saba ita dokar nan da za ku ga mun bi su duka kwali ne, a'a sticker ce, mun bi su mun sa spare part na jikin ɗan adam na ciwon siga ne ko na matsalar prostate da dai saurarrakin su. Zaka ga mun sa hoton mutum ko wani a hanji na ulcer, ga an sa wani hanji ko kuma ita tumburkuma din. To wannan abu kusan gaskiya illegal ne. Za mu mun sani, duk wanda in NAFDAC a nan ya sani ba yanda za a yi NAFDAC su baka rijista da wannan. To amma kuma sai mu zo bayan an bamu, sai mu zo mu canja mu koma inda muke. To ita fa abin da darakta take magana, mu tashi ka cokan daga matsayin da muke na locally mu koma kan ka'ida. An mana faɗa, an mana faɗa, an mana faɗa, kuma mun ɗan sassanar. To amma a wannan damar gata na san tuni ne mata, zan tsaya a nan saboda 'yan uwanmu TMPs sun daɗe, wasu tun ƙarfe 11 suke a nan ana ta jiran babban baƙonmu darakta. Zan tsaya a nan. A maganar registration, gaskiya abu ne da yake da matuƙar muhimmanci mutum ya zo ya yi, domin ƙungiya ita kariya ce akan sana'ar da kake yi, domin a je a magance ta. Ubangiji Ta'ala ya riko da hannayenmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin al'amuranmu. Wannan al'amura da za mu tattauna kuma, Allah ya mana jagora.
Mama irin faɗi tashin da take yi akan cewa lallai sai maganin gargajiya karɓa Najeriya. Kai, Allah ya saka mata da alkhairi. Ba ta bacci. Kuma wannan fa ba wai gwagwarmaya ce ta bana ko ta bara ba.